Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Tsohuwar jaruma Rahama Hassan ta aika wa 'yan Kannywood saƙo daga gidan mijinta. Bayan dogon lokaci ba ji ɗuriyar jaruma Rahama Hassan ba, tun bayan karuwa da ta samu aka kuma sha shagalin suna tare da abokanan sana'arta. A karo na farko tsohuwar jarumar ta aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa ga abokanan sana'arta ta na Kannywood a shafinta na Facebook. Gare ku 'yan Kannywood da duk wasu mashahuran mutane da suka taya jam'iyyar APC tallata mai girma shugaban ƙasa na neman takara a zango na biyu ƙarƙashin taken Next Level. Kun yi amfani da soyayyar da talakawan wannan ƙasa suke muku, kuka saka suka zaɓi mai girma shugaba Buhari, kuma sun amsa sun zaɓe shi. To in har gaske kun yi haka ne don son ganin an gyara a wannan ƙasa ne, to yana da kyau ku fito ku sanar da mai girma shugaban ƙasa halin da talaka yake cikin rashin tsaro da yake fama da shi a wannan ƙasar. Kuma sakira ta shafukanku da kuka taya sa yaƙin neman zaɓe. Domin wallahi akwai ƙauyuka da yawa da ba sa iya bacci mai kyau da daddare saboda fargaba da tsoro da yake addabar su. Idan ba ku yi haka ba wallahi kun tabbata kun ci amanar talakan Najeriya da masoyanku. Allah kawo mana ƙarshen wannan masifa ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai za mu iya cewa Hadiza Gabon ita kaɗai ce ta ciri tuta, inda tun kafin wannan kira ta wallafa a shafinta cewa, "Ya Allah ka karkato da zukatan shugabanninmu su fuskanci matsalar kashe-kashen nan kamar yadda suka yi akan corona." Da fatan waɗanda aka yi kiran domin su za su ji, shi ma wanda ake so ya jin zai ji, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen fitinar.